In ka cika cikakken masoyin shugaba sallallahu alaihi wasallama, tsaya ka saurara. Ba ma buƙatar like ɗinka, ba ma buƙatar comment ɗinka, ba ma buƙatar share. Mu dai kawai burin mu ka saurara dan darajar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Dan uwa, shugaba abun so ne, kuma abun ambato ne, kuma abun yabo ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka so shi, yana tare da kai. Lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, Sayyidina Bilal ya bar Madina domin ba zai iya rayuwa a nan ba, saboda shugaba ya tafi, me zai zauna jira? Ya koma ƙasar Sham. Bayan lokaci mai yawa, Sayyidina Bilal ya kwanta bacci, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya mafarki da shugaba sallallahu alaihi wasallama yana ce masa, "Ina ka tafi? Shin baka kawo mana ziyara ba har tsawon lokaci?" Sayyidina Bilal, Allah ya ƙara masa yadda, washe gari ya haɗa guzurinsa ya taho domin zuwa Madina. Yana zuwa, bacin tsawon lokaci da aka ɗauka ba a ji kiran sallarsa ba, sai aka ji shi ya kira sallah. Nan fa Madina ta kaure da kuka, kowa yana kuka. Saboda me? Saboda an tuna wa mutane da shugaba, daɗi a saman daɗi, girma a saman girma, matsayi a saman matsayi. Shi kansa yana cewa, "Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya fashe da kuka, yana mai zubar da hawaye, ya yi ƙasa, ya jira gwiwoyinsa a ƙasa. Ka tuna cewa duk abin da kake ƙauna yana tare da kai a cikin ruhinka. A duk lokacin da ka ambaci shugaba, yana zuwa inda kake, kuma yana nan a tare da kai. Lokacin da Sayyidina Bilalu Allah zai ɗauki ransa, yake gaya jama'a, ya ce, "Ni fa gobe zan tafi." Yana dariya, yana mai cewa, "Zan je in haɗu da masoyina, habibina, abin alfaharina." Ya ɗan uwa, kar ka ce shugaba ya yi wafati, shugaba yana tare da mu. A duk sanda ka ambaci shugaba, zai zo inda kake. Kuma duk lokacin da kake cikin wani hali, yi tawassali ga shi, ka roƙi sarkin da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa dukkanin girma, wato ya baiwa shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bar mu da shugaba sallallahu ala alihi wa ala